Mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidan Mu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe ne da ci gaba daga cikin wasiyar da Imam Sadiq alaihi salam ya yi wa ɗansa Imam Musa Kazim. Har wala yau a cikin wasiyar Maulana Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, duk wanda bai gamsu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya bashi ba, to haƙiƙa yana tuhumar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hukuncinsa. Sannan kuma duk wanda yake ƙasƙantar da kurakuransa, to haƙiƙa zai girmama kurakuran waninsa. Sannan kuma duk wanda yake girmama kurakuransa, to haƙiƙa zai ƙasƙantar da kurakuran waninsa. Har wala yau Maulana Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, duk wanda ya yaye hijabin al'auran waninsa, to haƙiƙa ya yaye al'auran kansa ne da kansa. Har wala yau a cikin wasiyar Maulana Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, duk wanda ya yaye hijabin asirin waninsa, to haƙiƙa ya yaye al'auran kansa ne da kansa. Sannan kuma duk wanda ya zara takobin zalunci, to haƙiƙa za a kashe shi da ita ne. Idan muka yi duba da wannan wasiyar, za mu ga cewa yana nuni ne akan abubuwa kusan guda uku zuwa huɗu. Na farko shine yana nufin cewa duk abin da ya zo hannunka, to ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala iya abin da ya raba ya baka kenan a matsayin rabanka. Kamata yayi ka nuna godiyarka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai ka nuna rainuwa zuwa gare shi ba. Domin yin hakan yana nuna cewa kana tuhumar Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda yin hakan ba abu ne mai kyau ba. Sannan idan muka yi duba kuma za mu ga cewa idan ya kasance kana ganin wani shine mai laifi, to haƙiƙa kai zaka ga cewa kai ba mai laifi ba ne. Idan kuma ya kasance kana ganin kanka a matsayin mai laifi ko kuma mai tarin zunubai, to haƙiƙa za ka riƙa ganin wasu a matsayin ba masu laifi ba. Yana nunar mana cewa a koda yaushe mu riƙa ganin cewa mu ne masu laifi ba wasu mutane ba. Idan muka yi hakan shi zai sa mu kasance cikin zaman lafiya da kuma salama. Sannan kuma har wala yau idan muka yi duba a cikin wasiyar, za mu ga cewa duk wanda ya kasance yana tona asirin ɗan uwansa, to haƙiƙa ya sani cewa fa yana tona asirin kansa ne da kansa. Sannan kuma idan ya kasance kana rufe asirin ɗan uwanka, to ya kasance kana rufe asirin kanka ne da kanka. Sannan kuma idan ya kasance kana yin zalunci, to haƙiƙa wannan zalunci zai koma zuwa gare ka. Insha Allah ya abin da nake tafi da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wasiyar Maulana Imam Sadiq alaihi salam zuwa ga ɗansa Imam Musa Kazim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.